To amma fa a nan ba ina cewa lallai sai ka fahimci Kwankwaso yanda na fahimce shi ka zama mai basira ba. Ba haka nake nufi ba. Dan akwai mutane marasa fahimta. In ana magana sai su sa son zuciya, musamman mu da muka maida siyasa kawai kaman wani abu na kawai dama san rai, shi kar a ji gaskiya a cikinsa. Abin da nake ishara zuwa gare shi, ya kamata kowa ya tsaya ya aiki da basira, ya cire son rai da jam'iyyanci, ya kalli a matakin kujera kaza waye ɗan takarar da yake da nagarta ya fi abokin karawarsa. Kar ka ce wannan ɗan takarar sai ya zama ba shi da wani tarihi na laifi. A'a, Kwankwaso iya da tarihi na laifi, iya da tarihi na gazawa, iya da tarihi na inda i ba daidai ba. Kai ma ɗan takararka iya da tarihi na a'a, to ka kalle su kowanne, ka ga cewa to a hakan dai wane ne ya fi wani kusa da daidai da nagartar da ake buƙata. To a lokacin shi kaɗai ya kamata ka zaɓa. A nan ka yi aiki da basirarka. Saboda haka irin basirarka daban, irin basirata daban, ba dole ba ne abin da basirata ta hango mini ya zama shi taka ta hango. Amma dai abin da nake nufi, muddin mutum baya so ya mai da kansa dabba, to ya zama cewa da basira zai aiki, ba wani shashasha ne kawai ya zo i kirarin jam'iyya ya yi ihu ka ce eh kaza, a'a, kar kai haka. Kai aiki da basira ka zaɓa abin, musamman ma wanda zai je ya shiga studio ya kiɗa ya yi waƙa, mata su yi mara anhi a cashe, wai kai wannan ne zai gamsar da kai wanda zaka zaɓa? Kai wani irin daƙiƙi ne? Ai kaga baka da basira ai. To saboda haka wannan ne a ganina shine abin da ya kamata ɗan adam ya girmama kansa a matsayinsa na ɗan adam, balil insanu ala nafsihi basira. A fahimta ta da basira ta, abin da Allah ya nuna min a yanzu a matakin kujerar shugaban ƙasa, ban san wani ɗan takara da yake da nagarta ya cancanta in ce a zaɓe shi in zaɓe shi kamar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Ba wata alaƙa tsakanina da shi ta kusa ko ta nesa, da wani zai fito wanda ya fi nagarta zan raba gari da shi, amma a yanzu dai shine wanda ya dace. Ya kamata mutane su fahimci wannan. Ba ina nufin duk wanda yake a jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ka zaɓe shi ba, a'a. To ai ba mamaki a jihar ku gwamnan ku ba mutumin kirki ba ne ba. Ba mamaki a waccan jihar kuma gwamnan ku na wannan jam'iyyar mutumin kirki ne. Dama duk wanda ka ji ya ce tunda Kwankwaso nake yi, duk wanda yake jam'iyyar Kwankwaso shi zan zaɓa. To wannan ma ba da basira yake yin siyasa ba. Siyasa yake irin ta da, ta daƙiƙanci da ta jefa ƙasar a cikin masifar da ake ciki yau. Kuma muddin talaka bai gane wannan abin ba, wallahi wannan masifar da talaka yake fama kuma shi ne a ciki. So wannan ba ruwansu. Kai talakan kai ne a matsala, kuma muddin talaka bai daina tunanin cewa idan wane nake so a sama, to tun daga sama har ƙasa duk wanda yake jam'iyyarsa shi zan zaɓa ba. To har yanzu haƙorin hankali bai fito mana ba. Kuma wahala dai ba a fara dan san rai, in baka cire san rai ba, Allah ba zai taimake ka ba. Ita ce gaskiyar magana, ka canza Allah ya canza ma.